Wacce Anas Magu ya damfara miliyan 20 ta tona asiri. Bankaɗo asirin da Ɗan Bello ke yi ya fara wuce tunanin mutane. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine waccan mata wacce take ikirarin cewa Anas Magu ya damfare ta naira na guga naira miliyan 20 ta tona asiri, inda ta bayyana wasu manyan kundin sirrika akan Anas Magu Fonsto. Lalle wannan mata ta bugi ƙirji, inda ta ce za ta ci gaba da yin bidiyo bayan bidiyo har sai an biya ta kuɗinta. Lalle Anas Magu a halin yanzu jama'a da dama sun yi alawade da wannan abu da ya faru kan cin kuɗi da ake yi a shafukan sada zumunta, wanda hakan kuma waɗanda ba a tsammani suna ciki sai a gansu gundum a cikin wannan rikici. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gani wa idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a duniya ga baki ɗaya, ne muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya. Magana Allah, magana Annabi, magana sallallahu alaihi wasallam, babu ha'inci, babu cuta, babu cutarwa. Ni ce Aisha wadda Anas Magu Fonsto ya zalunta. Amma ba ni ya zalunta da ni ma ya zalunce ni direct direct tsakanina da shi, den kuma suka biyo ta kaina suka ɗibi kuɗin matar sarki da shi da yan 419. Daga ƙarshe zan yi magana in short, sannan na so yin bidiyo kenan har sai Allah ya yi min sakayya a cikin wannan lamari. Dama hanya nake nema, Allah ya jeho min. Na bi tanin 'yan sanda sun cinye min kuɗi, na bi ta gidan rediyo, nan ma ban samu biyan buƙata ba, saboda ni ban sani ba ko zuwa yake ba su wani abu suke abu na. At last ma sai da ya blocking ɗina da na kai wa 'yan sanda magana, suka je suka gaya masa. Anas Magu, ni ce wadda ya biyo ta kaina magana da Daɗi Lola yake yi, ya ibi kuɗin matar sarki. Wannan magana wallahi sun matallahi an yi ta, kuma da shaidu, komai da komai. Yanzu haka akwai case ɗin a State CID, an neme shi a rasa tuntuni. Kuma ni da na so ta da zancen ba ni da ƙarfin yadda za a yi a kama min shi. In na ba da kuɗi sai a je a cinye min kuɗi, sai a je a gaya masa, sai ya ninka musu kuɗin, haka ya dinga yi. To yanzu dai a taƙaice dai maganar matar sarki tabbas an yi ta, ba sharri aka yi masa ba, babu sharri, babu kage. Kuma idan ya musa ya ce ƙarya ne, ni ya san inda nake, gidanmu Ƙofar Nasarawa Mubi. Sannan duk Kano ba ina da jama'a da yawa, duk an sani. Na yi aiki a banki, yanzu ina aiki a civil servant, ina aiki da federal government. So duk kowa ya sani, ya san an yi wannan abun. In ya musa ya fito ya karyata. Na yi wannan magana in short bidiyo na farko kafin mu ci gaba da saka bidiyon da kowa sai ya gamsu. Ya zalunce ni, ya cuce ni. Wata 2 ana artabu a State CID. Dan abun bai tsaya a haka ba, har sai da ta kai an shiga prison. Daga ni har 'yan gidanmu abin sai da ya shafa. Bala'i iya bala'i sai da na gan shi. Sannan ya yaudare ni, ya gudu ya banni cikin masifa. Sannan in da aka gane ma kuɗin nata, ya ɗiba kuɗin ta ya sa account ɗin shi. Tashin farko shi ya ce wani na tura masa kuɗin. Kuma wallahi sun matallahi ko 'yan sanda sun faɗa, sun ce ni ba a gama kuɗi a account ɗina ba. Aka zo dai abu irin na Najeriya, aka yi abu cikin ƙulla-ƙulla, haka aka sani a masifa, aka tafi aka bani. Ine muku fatan alkhairi. Bidiyo na ɗaya kenan kafin na saki na sauran maganganu. Maganganun suna da yawa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine bankaɗo asirin da Ɗan Bello ke yi fa ya fara wuce tunanin mutane a halin yanzu. 'Yan TikTok dai kansu ya kulle, domin kuwa a halin yanzu Ɗan Bello ya fara bankaɗo 'yan Kwankwasiya kuma bayan da ya gama da 'yan Gandujiya. To a halin yau dai 'yan Kwankwasiya cikinsu ya ɗuri ruwa, domin kuwa Ɗan Bello ya yi wani fayafayen bidiyoyi a kan madugun siyasarsu, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai kuma jama'a da dama sun ce lallai Ɗan Bello ya tabbatar wa duniya cewa aikinsa kawai yake yi, babu ruwansa da jam'iyyanci ko kuma ƙabilancin siyasa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku ga yadda aka yi sharhi. 'Yan TikTok suka yi bidiyo domin su nuna yadda wannan abubuwan ke tafiya. Kar ku manta ku danna mana subscribe.
Salamu alaikum. Barkanmu da wunin yau, da fatan kowa ya wuni lafiya. Ubangiji Allah ya haɗa mu da duka albarkatun da suke cikin wannan rana. Wanda ba shi da budurwa, Allah ya ba shi budurwa.
Wacce ba ta da saurayi, Allah ya ba ta saurayi. Yau ba wai magana wasa ce ta kawo ba, ba wai magana wai shiriri ta ko wai maganar shirin hantsi ban aka zo maganar shirin hantsi ma ina jin an rasa content ɗin da za a yi ne. Zan yi wannan serious matter ce, zan yi magana akan Ɗan Bello ne. Wallahi duk wanda na ga ya kafe Ɗan Bello, kuma na san ba wai alkhairi zai faɗa a kansa ba, he won't say anything good about him, to wallahi ina ganin bidiyon nan na ka kabe shi, na san ba fa alkhairi zaka faɗa akan Ɗan Bello ba. Ina ganin bidiyon nake wucewa, na yi marking ɗin ku dama masu irin wannan bidiyon. Kuma wallahi ina ganin ka na san wawa ne kai, kuma dolo ne kai, baka ma san inda yake maka ciwo ba. Because idan ka san me yake maka ciwo, kana kishin yan uwanka talakawa, wallahi za ka supporting abin da Ɗan Bello ya zo da shi. Idan baka mai gyara ba, bai kamata ka dinga condemning ɗin abin da Ɗan Bello yake yi ba, because dukani abin da Ɗan Bello yake yi daidai ne. A we masses, mu ya kamata mu yi fighting ɗin wannan bad governance ɗin, because da sassafe ba da su ba iyayenka suke tasai ka je ka zaɓo annan mutanen, kuma sai su dinga ƙulla ma masifa da tsiya. Na rantse da Allah, wani bidiyo ne, wannan bidiyon ina yin shi ne on purpose. Wata yarinya ce muka yi hira da ita ɗazun nan, student, take gaya min wallahi sai da ta yi week, Allah wallahi Lipton take sha. Student ce. Kai ta ina? Ta ce duk wanda ma kake tunanin zaka tambaya sai ce ma ba shi da shi. To ba irin wannan ne yake sa ka ga yarinya ta faɗa wani hali ba? Ta ce idan zaka ba ta shawara ta daina kaza, ta daina kaza, kawai just give her money. Ka duba fa, dan Allah, to ina wace shawara zaka ba mutumin da yake cikin wannan halin ya ji ka? Dan Allah, common sense. Yanzu ka duba wannan, wane ne arabin nan na wannan, wa yake da suna Arabu, wane ne, oho, wanda yake cajin mutane, ake cajinsa da magana 90 billion. Kai kadai, saboda Allah, ba dole Bature ce ba mu san me muke ba. Wallahi we build different, because ba mu ma san ma me muke ba. Me za ka yi da 90 billion kai kadai? Ka duba kuɗin hajji fa, 8 million naira, 8 million, 8 miliyan fa ba wasa ba fa. Ka san mutanen da aka biya musu suka dinga siyarwa kuwa? Kawai ma mutum zai ce ka bashi ma miliyan 4, ibada zai yi ta anan. Ka duba fa, musulmi fa ya fara faɗin haka. Kai ka san tura ta kai bango ko? Amma ka duba wa'annan mutanen, aiki suke ma ba tunani, ba su ma san me suke ba. Yanzu wanda ka wakilta do dai, wanda yake wakiltar ka do dai ya janye kalamansa. Kawai a wayi gari mutum ya zo ya ce wai in baka iya sabon taken Najeriya ba za a caje ka nawa? 5 million, za ka tafi jail 10 years. Dan Allah dan Annabi, wannan ba dole ka ce mana tunani wani iri ba? Yanzu wannan da ta yi sati tana shan Lipton, a ɗan siya mata kayan daɗi ne ba da ta ci fa ta fara bani wannan labarin fa. Gasan mutum in ya ɗan dawo hayyacinsa sai ya gaya ma situation ɗin da ya shiga. Na rantse muku da Allah, wannan masifar da wa'annan, mu fa talaucin Najeriya fa ba daga Allah ba ne. Na rantse da Allah, talaucin mu kawai daga shugabanninmu ne suka kakaba mana masifa. Yau kuma an fito ana so a samu solution, wai wasu daga cikin ku cikin talakawa. Ni na zan supporting wannan bad governance din? Hauka nake? Ai ko nawa zaka bani, ƙarya ne in zo in ba wannan azzalumar gwamnatin kariya. A wallahi ba zan iya ba, saboda ni ina fa mingling a cikin talakawa, kuma na san talauci ya yake, ni ma ina cikinsa, sai in bashi kariya? A ba zai yi ba wallahi. Common sense, kai kadai 90 billion, 90 billion, ka san mutanen da zaka cire a cikin talauci da wannan 90 billion din kuwa? To me ma za ka yi da biliyan 1? Kai a matsayinka na mutum mai lafiya mai hankali, me za ka yi da biliyan 1? Ka taimaki mutane ba ka iya ba, ka ɓoye kuɗi a cikin account ɗinka kai kaɗai. Saboda girman Allah da girman manzan Allah, shugabannin miya kuke so a yi ne? Mutum ɗaya za ka ga ya handame abin da mutane miliyan 1 za su ci. Kai kaɗai ka handame wannan, kuma kai baka taimaka ba, ka ɓoye kuɗin. To ba dole a shiga masifa ba? Ai wannan talaucin ma ya kamata dole a yi shi ne. Ai dole ma a yi wannan talaucin. Wannan ya rike, wannan ya rike, wannan ya rike. Kuma ga ji mai kuka, mai kuɗi shi ma ya zo kuna kuka tare da shi. To yanzu ba magana wani middle class a Najeriya ba.
Wallahi ba maganan middle class, daga rich sai poor. Maganan wai middle class, a la, ba wani middle class.
Barka da dawowa. Labari anan muka karkare, wato anan muka karkare labarin namu na yau. Amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa wacce Anas Magu ya damfara miliyan 20 ta bankaɗo asiri, inda ta tona asirin Anas Magu a halin yanzu. Sannan kuma ta ce za ta ci gaba da yin bidiyo bayan bidiyo har sai an biya ta kuɗinta. Kana kuma kun ji cewa a karon farko, ko kuma ce bankaɗo asirin da Ɗan Bello ke yi a halin yanzu ya fara wuce tunanin mutane. Domin kuwa Ɗan Bello yanzu bankaɗa kawai yake, babu ruwansa da jam'iyyar da kake, in aiki biyo ta kanka zai aikata ka. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.